Da dukkanin abubuwan da ake da buƙata, musamman rashin ɗaukewar wutar lantarki, tare da ƙarin wutar lantarki a jihar Lagos domin kawo ƙarshen ɗaukewar ta a jihar.
A nan kuma biyo bayan kan ƙudurin sake fasalin haraji a ƙasar nan, Shugaba Bola Tinubu ya umarci ma'aikatar da ta haɗa kai da majalisar dokokin ƙasar nan domin yin duba akan matsalolin da 'yan Najeriya suke kokawa akan ƙudurin gyaran dokar harajin. Hakan na ƙunshe ne a cikin sanarwa da mai ɗauke da sa hannun ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa Muhammad Idris, mai taken "Shugaba Tinubu ya jajirce wajen bin ƙa'idojin haraji", wanda ya kuma shari'a ta yi aiki tare da majalisa akan matsalolin da 'yan Najeriya suke kokawa. Ministan ya ce a bisa tsarin da aka kafa na majalisa, gwamnatin tarayya na mara su ma'ana waɗanda za su iya magance duk wani shakku da za a iya samu a cikin ƙudurin dokar. Shugaban, wanda ke gudanar da ziyarar aiki a Afirka ta Kudu, ya ba da umarnin sake duba ƙudurin ne a ranar Talata, yayin da wasu matasan arewacin ƙasar nan suka mamaye majalisar dokokin ƙasar nan domin nuna goyon bayan su ga ƙudurin gyaran dokar harajin.
Shi kuwa shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce a yanzu masu yawon buɗe ido daga Najeriya za su iya neman bizar shiga ƙasar ba tare da kai fasfon su na tafiya ba. Ramaphosa ya bayyana hakan ne a ranar Talata a wurin buɗe taron ƙungiyar ƙasashen Najeriya da Afirka ta Kudu karo na 11 a birnin Cape Town, wanda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya halatta. Ya ce Afirka ta Kudu ta sauƙaƙa hanyoyin biza don sauƙaƙa tafiye-tafiye ga 'yan kasuwa da masu yawon buɗe ido daga Najeriya, tare da ɗaukar matakan bayar da biza ta shiga ƙasar da fita kenan a lokaci guda na tsawon shekaru 5. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Mr Bayo Onanuga shi ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ambato Ramaphosa na yin alƙawarin ƙasar Afirka ta Kudu wajen kawar da matsalolin da ke kawo koma baya ga fannin zuba jari da kuma tunkarar ƙalubale da kamfanoni ke fuskanta a ƙasashen biyu.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafin mana Facebook akan Arewa Radio 93.1 da kuma WhatsApp akan 09087126715 a da kace mu.
Dangane da sanarwar da hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa reshen jihar Kano ta bayar na fara biyan kuɗin aikin hajjin bana da ya kama naira 8,400,000, a madadin shugaban karamar hukumar Gwale, Honorable Abubakar Ma'azu Mojo, sarkin yankin Kwankwasiya kuma garkuwan Abba Gida Gida, jami'in hukumar alhazai na karamar hukumar Gwale, Mujitafa Muhammad Awal, na ƙara jan hankalin maniyyatan karamar hukumar Gwale cewa su gaggauta zuwa domin su biya kuɗin ajiyarsu, domin lokacin da aka ware yana ƙurewa, kuma idan hukumar alhazai ta ƙasa ta rufe, iyakar waɗanda suka biya su za a yi wa rijista. Dukkanin maniyyatan da za su biya kuɗin ajiyarsu su tuntuɓi jami'in hukumar alhazai na Gwale a sakatariyar karamar hukumar, ko kuma su dangana hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano. Ba a yarda da tsabar kuɗi ba sai cikin banki mai gamsarwa ta hannun jami'in aikin alhazai na karamar hukumar, Mujitafa Muhammad Awal, wanda za a tuntuɓa ga dukkanin al'amuran da suka shafi biyan kuɗin a kan lamba 08037116610. Sanarwa daga jami'in hukumar alhazai na karamar hukumar Gwale, Mujitafa Muhammad Awal.
Madalla mai sauraro, barkamu da dawowa. Yanzu zan tsallaka ƙasashe na ƙetare. Ƙasar Namibia ta zaɓi shugabar ƙasa mace ta farko, Netumbo Nandi Ndaitwah ta jam'iyyar SWAPO mai mulki, a daidai lokacin da babbar jam'iyyar adawa ta yi watsi da zaɓen a makon jiya. Hukumar zaɓen ƙasar ta sanar da cewa mataimakiyar shugaban ƙasar Nandi Ndaitwah ta samu sama da kashi 57 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da ɗan takarar babbar jam'iyyar adawa mai zaman kanta ta IPC ya biyo baya da ƙuri'u kashi 25.5 cikin 100. Nandi Ndaitwah, 'yar shekara 72, ta zama mace ta farko da za ta mulki ƙasar mai arzikin ma'adanai a kudancin Afirka, wadda jam'iyyar SWAPO ke mulki tun bayan samun 'yancin kai a shekarar 1990. Da ake gudanar da zaɓen a ranar 27 ga watan Nuwamba, an tsawaita wa'adin zaɓen har sau biyu, yayin da matsalolin kayan aiki da na fasaha, ciki har da ƙarancin takardar kaɗa ƙuri'a, ya haifar da dogayen layuka a rumfunan zaɓe.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Babban bankin ƙasa CBN ya samar da layin tuntuɓa ga abokan hulɗar bankuna don bayar da rahoton matsalolin da suka fuskanta wajen fitar da kuɗi ta hanyar amfani da na'urar cirar kuɗi ta ATM. Kafin wannan umarni, babban bankin ya buƙaci bankuna da su ba da fifiko wajen bayar da kuɗaɗe ta hanyar amfani da ATM ko kuma su fuskanci hukunci. Sai dai a wata takarda da aka fitar a ranar Talata, bankin na CBN ya samar da layukan da aka keɓe a kowace jiha don taimakawa wajen magance kalubalen da abokan hulɗa ke fuskanta yayin cire kuɗi a na'urar ta ATM. Layin da aka tanadar wa jihar Kano shine 08176657934. Layin shine 08176657934. Wannan na zuwa ne yayin da yawancin abokan hulɗar bankuna ke fuskantar samun kuɗi daga asusunsu na ajiya a bankunan nasu.
Za ku saurari labarin wasanni.
Sabon mai horaswar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City, Van Nistelrooy, ya dawo da ƙasashen ƙungiyar yayin da suka doke West Ham United da ci 3-1 a daren jiya. An naɗa ɗan ƙasar Holland ɗin ne a ranar Juma'a ta gabata domin mai gurbin Steve Cooper, wanda aka kora bayan wasanni 12 kacal a gasar Premier da jagoranci Leicester City. A wani labarin kuwa, John Felipe Matete ya ci ƙwallo mai ban mamaki yayin da Crystal Palace ta samu nasarar ta farko ba a gida ba a gasar Premier ta ƙasar Ingila ta bana, inda ta ci ɗaya ci ɗaya mai ban haushi inda ta doke Ipswich Town a filin wasa na Portman Road. Shi kuwa ɗan wasan gefe na Super Eagles Samuel Chukwueze ya zira ƙwallon biyu a wasan da AC Milan ta ragargaza Sassuolo da shi 6-1 a wasan sa na zagaye na uku na Coppa Italia a daren jiya.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana irin ta yau, 4 ga Disambar 2021, 'yan ta'addan Boko Haram suka kaddamar da wani harin roka a birnin Maiduguri da ke jihar Borno, sai dai ba a samu asarar rai ko da guda ba a yayin harin. A da irin ranar ce ta 4 ga Disambar 2021 'yan ta'addan ISWAP suka kai awon gaba kenan da wasu mutane da ake tsammanin adadin su ya kai 10 a garin Kaga da ke can jihar Borno. To iyakacin abin da ya sauwaka kenan a labaran Barka da Asuba na yau, sai dai kafin mu sallama ga Binta da bitar kanun su.
Sai da farko an ji cewar hukumar EFCC ta kare matsayinta na rashin bayyana Emefiele a matsayin mallakin rukunin gidajen da aka ƙwace a Abuja. Shugaban kasa Bola Tinubu ya bada umarnin a yi gyara a dokar sake fasalin haraji a daidai lokacin da masu zanga-zangar suka yi cikar kwayi a harabar majalisar dokoki ta ƙasa. Afirka ta Kudu ta sassauta dokokin bada biza ga masu yawon buɗe ido da 'yan kasuwa daga Najeriya. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Namibia ta zaɓi mace ta farko a matsayin shugabar ƙasar.
Duniya mahaɗa, duniya maraba. Duniya mahaɗa, duniya maraba, karin maganar kenan wannan rana ta Laraba. A madadin Kolawole Omoni, jami'in da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.